Na gani, wato yana daɗa tabbatar da cewar a ƙasar nan babu hukuma. Idan dai har waɗannan yaran, waɗannan 'yan ta'addan za su iya fidda wannan bidiyon, kuma a kasa ce a ce mana duk sojojin Najeriya, NIA ɗin Najeriya, DSS ɗin Najeriya, duk triliyoyin da aka ce ana kashewa saboda tsaro a gwamnatin Buhari, wai ba ma za su iya gane inda gudun yake ba. Duk abubuwan nan da suka kashe, biliyoyi na daloli da aka ce an kashe na siyan abubuwan tsaro, makamai na tsaro, duk ƙarya ake. Ba sa son tsaron nan ya ƙare. Sun fi so su ci gaba da wannan rashin tsaron don a ci gaba da sace kuɗaɗen al'umma da sunan tsaro. Ya za a yi a ce gwamnati ta kasa ma tracing, ta kasa gane ina ma aka yi yau wata 3 da wani abu? Su kuma har suna ma da wato saurin idan da za su kalubalanci shugaban ƙasa. To ai sun kalubalance tun da suka je ma suka harbi convoy ɗinsa. Kuma hakkin nan ba zai tashi daga kan hannunka ba, shugaba Buhari. Ba zai tashi ba. 'Yan arewa mun shiga uku, mun shiga bala'i da ba wanda zai iya fidda mu yanzu sai Allah, saboda Buhari ba shi da niyyar gyarawa.
Kin ji barazanar da waɗannan mutane suke wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai? Anya wata rana ba za su kai musu hari ba?
A'a, to ai maganar ita ce ba a kai hari ma convoy ɗin shugaban ƙasar ba. El Rufa'in bai kwashe 'ya'yansa ya bar su, ya kwashe su daga Kaduna ba. Har yanzu rashin tsaron da gaske ne za su iya ɗauko shugaban ƙasar in dai waɗannan jami'an tsaron ne waɗanda shi ya gina, ya saka, ya ɗora.